Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. Sannan mu barkamu da warhaka. Jama'a, in ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan DEX Tools, wanda muka yi bidiyo har biyu akan DEX Tools. To abin da ya sa da na ce muna da sauran bidiyo akan DEX Tools, to na duba na ga da cewa bidiyon ma da ya rage a DEX Tools kawai wannan gefen dashboard ne, wannan ba very important ba ne. Asalin important ɗin shine wanda na nuna muku. Iya abin da na nuna muku a DEX Tools shine abin da za a nuna. Abin da ya kamata a ce dama ka riga da ka san shi akan DEX Tools. Sauran da ban nuna ba wannan dama minor ne, shi yasa na ce kawai bari mu zo kawai kai tsaye domin fara karatunmu. Kai tsaye bari mu shigo kan DEX Screener. To maganar da nake so in gaya muku akan DEX Screener, kan DEX Screener a DEX Trading, sanin shi lungu da lungu, sako da sako yana da mugun amfani. Saboda menene? Yawancin most of them ɗinmu a cikin mutane kashi 100 idan ka tara su, za ga da cewa kashi 90 sun fi amfani da DEX Screener. To amma wani lokacin wani yana shiga DEX Screener ne amma bai san ma asali ta ya zai ringa amfani da ita ba. Saboda menene? Abu ne wanda za ga kaman very simple, kai ba komai ba ne, very simple ne, menene makamancin haka, kuma alhalin hakan ba haka ba ne. To abin da nake so in nuna mana kai tsaye shine zan bi DEX Screener lungu-lungu, saƙo-saƙo, kowane guri domin menene? In ga da cewa lallai duk wanda ya kalla bidiyo na ɗin nan ya ji daɗi. Kuma har a yau kullum ina ƙara gaya muku, wannan YouTube channel ɗin kamar makaranta ne wanda na yi shi domin ku al'umma. Idan ka kalla bidiyo na a yau, ina so ka taya ni sharing, kaman sharing ko kaman comment ko kaman liking, ka dai nuna min da cewa eh, kana tare da ni, ka ji daɗin bidiyo na. Kuma kar ku manta da addu'a, a taya ni da addu'a ko kuma a wa iyaye na addu'a, saboda wannan bidiyon idan na ma abin da baka sani ba ka ji daɗi sanadiyan haka, ka wa iyaye na addu'a. Kai tsaye ina so in mana magana game da DEX Screener. To a DEX Screener me nake so in fara nuna mana? Kar ku manta nan ina cikin browser ne, kai ma ɗin za ka yi amfani da browser ko Chrome browser, za ka yi amfani da Kiwi browser, za ka yi amfani da Mises browser, kowace browser tana yi. Idan ka shiga Chrome browser kai searching ɗin DEX Screener za ka gani. Idan ka shiga cikin Mises browser kai searching ɗin DEX Screener za ka gani. Idan ka shiga cikin duka dai haka. To me nake so in nuna mana a cikin DEX Screener? Da fari nan gurin da za ku ga an sa explore ɗin nan, to za mu taɓa shi. In ka taɓa cikin explore ɗin nan, nan gurin sign in ne. Kun ga idan na taɓa shi a nan sun ce min in yi connecting. To saboda ni in ka ga dama za ka yi connecting da Gmail ɗinka ko Google account ɗinka ko za ka yi connecting da wallet ɗinka. To ni kaga ban yi kowanne ba, na yi disconnect ne saboda in nuna muku abin daki by step, step by step. To me nake so in nuna mana a nan gurin? Bayan wannan gurin sign in ɗin, sai nan gurin watchlist. Menene watchlist? In aka ce ma watchlist, guri ne wanda ake ajiye token. Za ka iya, kamar misali kai ne ka yi analysis ɗin token, gashi nan ka ce TP ɗinka kaza ba shiga za ka yi ba, ko kuma ba ka da kuɗin shiga, kana so kuma an jima kamar da safe ka ga duba ka gani shin ya kai wannan target ɗin da ka yi analysis, to za ka sa shi a nan watchlist ɗin ne. Kana zuwa gobe da safe kawai watchlist za ka shiga kawai ka duba shi kawai. Kun gane? Nan gurin gashi na biyun shi multi chart. Menene multi chart? In an ce ma multi chart, guri ne da ake, ba ku ji an ce multi multi multi, irin haɗe haɗe kamar chart na wannan token. Masu amfani da kwamfuta yawanci sun fi amfani da wannan. Misali ni ne a kwamfuta ko desktop akwai wani abu da muke kira multi chart. Za ga mun ɗauko chart ɗin BTC mun sa shi a gefe, mun ɗauko chart ɗin Ethereum mun haɗa shi, mun ɗauko chart ɗin. Ko a wannan YouTube ɗin ba kwa gani ne? Za ku kwa ganin Turawa, wani bature za ga in yana ma bayani misali, za ga a gefe akwai chart ɗin wannan token ɗin, a gefe akwai chart ɗin wannan token ɗin, can gefen kuma ba chart ba ne, shi ma ɗin chart ɗin wani ne, can kuma za ku ga gurin transaction ne. To haka shine multi chart. In an ce ma multi chart, irin haɗa chart guri ɗaya shine multi chart. Menene? Haɗa chart guri ɗaya shine multi chart. In an ce ma multi chart, ana nufin haɗa chart guri ɗaya. New pairs, in an ce ma new pairs, new farko, new sabo, Pairs fitowa. Kun gane ai, sabon fitowa kenan, irin token new pairs da za gansu irin minti 1, 2, 30, wasu ma ba su kai awa 1 ba. Wasu za a kawo ma da mai awa 1, irin mai minti 30, mai minti 40, minti 10 haka. Wannan gashi nan a nan ƙasa kuma aka ce ma gainers, gainers, gainers and loser. Nan ɗin in kun lura ai losers ne ai. Bari mu taɓa su, za ku gani gainers and loser. To in ka taɓa su haka nan, gainers and loser. To me nake so in nuna mana? Kun ga kifiyan farkon nan sai ta yi sama, gainers kenan. Irin gainers wanda in ka zo ka ce na yi gain, gain haka, ai gain ka samu game kenan, ka samu abu kenan. Loser sama ka yi kenan, kifiya ta harba sama, ka yi gaining kenan. Loser in ka samu profit ai sama ka yi. Loser kuma in ka yi loss kuma ai ƙasa da ka yi. To ya kuka kifiyan ta yi ƙasa, loser kenan. Nan gashi nan aka ce muku portfolio. In an ce ma portfolio, irin guri ne da za ka iya kaman ka sa na siya token ɗin nan na $10, wancan ma na siya shi na $50, wancan na siya shi na $100, wancan na siya shi na $200, wancan na siya shi na $300. To idan na zo kawai ba na sa ringa shiga wallet ɗina, kawai ina shiga nan portfolio ɗin zan ringa ganin dala nawa ne da ni duka su. Za portfolio nan zai min calculation da dukan su token ɗin ne, shin dala nawa ne da ni. Kun gane amfanin portfolio? Shin dala nawa ne da ni. Ga kuma nan gurin da kuka gani AD. In an ce muku AD, ana nufin advertise kenan. AD ana nufin menene? Advertise. Irin kaman kai ne ka kirkira token haka, za ka shiga nan sai ka ce wa Dex Screener, su za su dan ma advertising din token, za su dan taya kai sharing haka. Kun san me meaning din advertise dama already? Kun san menene meaning din dama already? Advertise, za su dan taya ka sharing haka, ce shine meaning din advertise.